Irin wannan ƙaryar inda za ta ƙirga wajen guda tara aka yi mana. Na farko sun ce idan Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauko sabuwar jam'iyya, kowa ya ji wannan, ya ɗauko sabuwar jam'iyya. Sun ce ba ma za su yi takara a cikinta ba, shi ɗan takara ba, ya yi takara a cikinta. Suka ce Abba ba za a ba shi takara a cikin jam'iyya, wani za a bawa ɗan gwani ko haka suka ta faɗa, aka ba Abba takara. Suka ce ko zaɓe ko ƙuri'a ɗaya aka jefa a Kano, su suka ci zaɓe. Aka jefa ƙuri'a aka kada su. Suka ce ba za a ba Abba certificate ba, aka ba Abba certificate. Suka ce ba za a rantsar da Abba ba, aka rantsar da Abba. Kuma a wannan shari'a da ake yi, kotu ba ta baka abin da baka nema ba. Gawuna baya cikin masu ƙara, bai yi ƙara ba. Mutumin da ya ce abin da Allah ya shi yake haka yake so, kuma sai ka je kuma kai dan kai maka hankali, shi ya yi wancan tawakkalin, kai kuma sai ka je ka ce sai ka riƙa tunguza ka ce sai an bashi, ka riƙa tura ka ce sai an bashi. Shi ya yi tawakkali, ya ce in ba alheri ba ne shi kada Allah ya bashi, ya ce shi ba zai je kotu ba. To kuma kai ni in je in ce ai shi za a ba, to akan me?
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
A taƙaice, wato saboda yaudarar da ake wa mutanen Kano ko ƙarya da ake ko buga musu kai da ake yi akan shari'ar Gawuna is coming, Gawuna is coming. Wataƙila ka san akwai daƙiƙi akwai jahili, shi daƙiƙi ya fi jahili illa. Mu 'yan APC, mu 'yan APC, irin wannan ƙaryar inda za ta ƙirga wajen guda tara aka yi mana. Na farko sun ce idan Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauko sabuwar jam'iyya, kowa ya ji wannan, ya ɗauko sabuwar jam'iyya. Sun ce ba ma za su yi takara a cikinta ba, shi ɗan takara ba, ya yi takara a cikinta. Suka ce Abba ba za a ba shi takara a cikin jam'iyya, wani za a bawa ɗan gwani ko haka suka ta faɗa, aka ba Abba takara. Suka ce ko zaɓe ko ƙuri'a ɗaya aka jefa a Kano, su suka ci zaɓe. Aka jefa ƙuri'a aka kada su. Suka ce ba za a ba Abba certificate ba, aka ba Abba certificate. Suka ce ba za a rantsar da Abba ba, aka rantsar da Abba. Kuma a wannan shari'a da ake yi, kotu ba ta baka abin da baka nema ba. Gawuna baya cikin masu ƙara, bai yi ƙara ba. A san mashi da aka yi ko a shari'a da ake zuwa babu sunan Gawuna a ciki, bai yi shari'a baya cikin shari'a. Fati kuma in ta yi ƙara, su tuna 2007 mai girma tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a NNPP, fati ta ce ba za ta shiga ƙara ba, ya ce shi zai yi shi kaɗai. Muka je Court of Appeal, muka je Supreme Court, a ƙarshe suka ce ai ba a raba abu guda biyu, ba a raba fati da ɗan jam'iyya da ɗan takara. Idan babu ɗan takara babu fati, idan babu fati babu ɗan takara. Domin a result sheet ba a rubuta fati ta ci zaɓe, ɗan takara ake rubutawa. To bai ƙara ba. A result sheet da ake submission a ainihin wanda aka gama, sai a rubuta wani ɗan takara ya samu ƙuri'a kaza, wani ya samu kaza. Saboda haka tunda bai shiga da ƙara ba, baya cikin ƙara. Saboda haka wannan abin da suke magana ƙarya ce, yaudara ce. Kuma dama ba a gane haukan babba sai ya fara ɗaukar takalmi a kansa.
To amma wasu za su ce to ko ka bar jam'iyyar APC ɗin nan, wannan magana da kake yi.
Ni na taɓa barin jam'iyya ne? Mu ne 'yan jam'iyya gidi, kuma rigima da mu za mu fara yanzu da su, saboda mun fuskanci ƙaryar da suke mana ta ishe mu. Sun mana ƙarya ɗaya, sun mana biyu, sun mana uku, sun mana huɗu, har tara, yanzu ga ta 10 suna yi, wanda mun san duk ƙarya suke yi. Duk mutumin da yake da mutunci da kunya a ƙasar nan ya kamata ya san wannan mutane maƙaryata ne, inda suna da hankali. Dan ma Allah ya yi mu wasu mutane ne mu, abin da muka ji yanzu gobe ba shi za mu mun manta da shi, ba za mu iya tuna shi ba. Da za mu iya tuna abin da muka ji yau, gobe ka faɗa ka canja, ai da mun canja ka tuni.
Wai a ce ko dan kana da wani matsayi a wannan gwamnati shi yasa kake ka fito kake waɗannan maganganu?
Matsayin wa? Lokacin yake tare da Ibrahim Shekarau, ina masa advisor, political advisor. Ba mu rigima da shi akan hanyar titi daga Plaza zuwa Tarayan ba. Ba mu rigima da shi akan ruwan da aka gina na Tambara ba. Ba mu rigima da shi akan titin Dan Bata Batal ba. Na ce ba gaskiya faɗa ba. Shi Ganduje ba mu rigima da shi ba akan gaskiya. Har kama hannu na ya Ganduje, ya ce bai da resign ina ba. Na ce ni yin aiki da kai, na ce na gama aiki da kai. Ina son gaya maka duk ɗan APC da ke Kano ba ni fi na aikin yi. Duk wanda yake APC a Kano kowaye bai fi ni aikin yi ba. Haka na gaya masa a Ekiti, ya sani.
To amma tunda har yanzu kana jam'iyyar APC, wasu za su ga to me zai hana ka je can ka ba da gudunmawa har a ga Gawunan ya iso?
Ya so ina?
Jihar Kano.
Ka haɗa mai hankali da marasa hankali. Ya za a yi abin da mutum bai nema ba, kotu ba ta baka abin da baka nema ba? Mutumin da ya ce in ba alheri ba ne shi Allah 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 kada Allah bashi. Mutumin da ya ce abin da Allah shi yake haka yake so, kuma sai ka je kuma kai dan kai maka hankali, shi ya yi wancan tawakkalin, kai kuma sai ka je ka ce sai ka riƙa tunguza ka ce sai an bashi, ka riƙa tura ka ce sai an bashi. Shi ya yi tawakkali, ya ce in ba alheri ba ne shi kada Allah ya bashi. Ya ce shi ba zai je kotu ba. To kuma kai ni in je in ce Ai shi za a ba to akan me?
Yanzu a kwana 100 nan, me kake gani wannan gwamnati ta yi wanda har al'umma za su ce tabbas kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Ai da yawa. Ai aikin Abba Kabiru Yusuf a Kano, ko kana son sa ko ba ka son sa, kai ka san yayi abin da ya kamata yi. Ɗauki ma ɓangare na ni kurin da na sani, ɓangaren shara. Mun ɗauki tifa ta fi 6,000 yanzu a Kano, wanda muka ɗiba muka wani guri. Kuma duk titin garin da shara ce, su Jakara, Kwalwa, Makwarari, Ƙofar Na'isa, gurare Gwammaja, ƙofar gidan Aminu Kano, hatta ƙofar gidan Aminu Tata da shara ce a gurin. Kwanan biyu na ɗiba ɗiba a gurin.
Amma fa har yanzu fa ana ganin shara a gefen titin.
Ai dole ne wannan, kamar yadda kake da rai haka shara take da rai. Amma dai burinmu shine kullum mu kwashe, kuma muna kwashewar. Yanzu ka biya titunan nan, ashe jiyan nan, a jiya jiyan nan ya ɗebi mutane 1,500 an baza su akan hanya. Ka je ka gani, gobe jibi ka je ka gani da zayin Allah da. Saboda ina tabbatar maka cewa abubuwan da gwamna yake yi haka mutane da masu ke so, kuma ina so mutane su fahimta. In dai mutum ba jahili ba ne shi, ba daƙiƙi ba ne shi, kafin Abba ya zo fa mun ce in an zaɓe shi zai kori sarakuna, mun ce in an zaɓe shi zai rushe rumfuna, mun ce in an zaɓe shi zai yi kaza. Kuma da kansa ma shi tsohon gwamnan jihar Kano, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ce idan aka zaɓe shi ko mutum ya yi hawa 1000 a masallacin Idi sai an rushe. To kai in ba daƙiƙi ba ne kai, ba jahili ba ne kai, mutane suka zaɓi wannan abun, suka zo suka tsare mata da maza, kuma kai ka ce wannan abin da aka yi wato Allah ya yana samu aiki ne.
Amma ana ganin kamar rusau ɗin da aka yi, kamar akwai shafaffu da mai ko kuma ɓangare guda ya kawo naƙasu a tattalin arzikin Kano.
Ko alama, ko alama. Shi arziki, tattalin arziki ba haka yake ba. Tattalin arziki ba ka tsare gurin da mutane za su wuce. Masallacin juma'a, masallaci ma za a gina kan hanya, haramun ne a gina shi. Masallaci da ka sallah, ka san duk duniya babu da sallah ko? In mutum za a fara tambaya, balle ka je kai kanti ka tsara hanya. Masallaci in za ka gina ai sallah, in hanya ce asali ka zo za ka gina, haramun ne ka gina. Ka san ko in ka mutu ta alƙiyama abin da fara tambayar ka sallah, to an ce haramun ne, an zo an tsara hanya, an katange guraren mutane, gun da za a bi ma ai sallar an hana.
Wasu za su ce wannan kalaman naka yana nuna cewar fa ko wato romo da aka fara samu a wannan gwamnati shi yasa kake ganin cewar akwai tasgaro a gwamnatin baya.
Ai mutane sun samu alherin da suke so su samu, sun zaɓi abin da suke so a ba su. An buɗe makarantu guda 27, an ɗauki yara 50,000 an biya musu qualify da NECO, an ɗauki yara 500 da wani abu za a biya musu makarantu ƙasashen waje, an ɗauki zaurawa za a musu aure, an haska fitilun kan hanya, an zo ana share gari ko ina, an zo ana gyara titin da suka lalace wanda har an fidda biliyan 1 wanda aka kasa gyarawa. Ana nan ana sayan motoci sababbi ambulan na asibiti, ana sayan motoci sababbi na kwashe shara. Saboda haka ina son tabbatar maka, ai wannan shine abin da ya kamata dama su nema. Kuma mu irinmu wanda ba cikin su dukkan su gaba ɗayan su da Ganduje shekara ɗaya bani. 1949 aka haife ni, 1950 aka haife ni. Na girmi Shekarau, na girmi Kwankwaso, amma duka abokan mu'amala ta ne. Na san halin kowa da kirki, na san halin kowa mara kirki. Saboda haka kowa na san halinsa. Saboda haka ba zan gaskiya faɗa ba. Ai duk Kano ba da fi rigima da Kwankwaso da gani sarkin Kano Sunusi, amma shi iya ɗabi'a guda biyu wanda ba kowa ke da ita ba. Duk inda kake masa, duk rigimar ke da shi, idan ya ga amfaninka a cikin mutane zaka amfani, zai yadda ku je ku yi harkar da shi.
Ƙarshe wane saƙo kake da shi?
A ƙarshe ina gode mutanen Kano da suka zaɓi Abba Kabir Yusuf, kuma ina fata su ci gaba da addu'a. Kuma addu'a da suke yi dama ba yau ne suka fara ta ba. A 2019 addu'a suka ci gaba da da suka samu yanzu, ba za a yi musu gori ba, za a yi musu hasada ba, za kuma a ce kasi ba. Ku ci gaba da addu'a. Wanda yake neman abu ya yi addu'a, in ya samu ya ci gaba da addu'a. Na gode.